Yau a ƙaramar hukumar Tarauni akwai mazaɓar da babu transformer. A ce a ƙaramar hukumar Tarauni baka da aiki na kwalbati kwata ta kilomita 5 ba za a samu a mazaɓa 10 ba. Shekara 3 tana tahowa, duk shekara ana ɗaukar biliyan 1 ana baka. Wannan kujerar ta majalisar tarayya mun yi asarar ta a ƙaramar hukumar Tarauni. To alhamdulillah, abin da yake tafa da ni shine na zo mai jan hankali akan irin mutanen da ake zaɓa ba sa iya amfanawa al'umma komai. Yanzu mu a ƙaramar hukumar Tarauni, meye amfanin zaɓen ɗan majalisar tarayyar mu? Meye ranarsa? Meye ranar kujera? Mu yanzu a yadda muke kallon kujerar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni, gwanda a ce yau babu ɗan majalisar, ba kowa a gurin, kawai empty take, mun san ba kowa. Wanda Allah ya bawa dama ɗan majalisar jiha da yake taimakon mutane ya ci gaba da yi, ya zama shi kaɗai yake da nauyin al'umma, ya san shi kaɗai ne. Ba a ce kana da wani wanda yake ɗaukar ninkin albashinka, wanda a duk wata ake ɗaukar naira sama da biliyan 1 a duk shekara ake bashi ta al'umma don a zo a yi musu constituency project. Amma a ce yau a ƙaramar hukumar Tarauni akwai mazaɓar da babu transformer. A ce a ƙaramar hukumar Tarauni baka da aiki na kwalbati kwata ta kilomita 5 ba za a samu a mazaɓa 10 ba. Shekara 3 tana tahowa, duk shekara ana ɗaukar biliyan 1 ana baka. Wannan kujerar ta majalisar tarayya mun yi asarar ta a ƙaramar hukumar Tarauni, kuma in Allah ya yarda za mu yaƙe ta kamar yadda muka ya gaya wa al'umma a baya cewar wannan kujerar kujera ce da ba za ta amfanar da al'umma ba, domin mutumin nan ya yi a baya an gani ba abin da ya yi. Wannan yasa yau muke ƙara kira ga al'umma su sani cewar abin da muka gaya musu a baya kar su yi wannan kujerar, suka zo suka yi kuskure suka yi.
Amma sarki, to anya ba hamayya ba ce ba kawai kuke, tunda yana abubuwan nan?
To kai yanzu a matsayinka na ɗan jarida, ka taɓa ganin wani mutum irina mai daraja, mai matsayi, wanda ya zo ya ce yau ga aikin ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni? Alhaji, bari in tsallaka wani layin. Wannan mutumin yau muka sa kafa kafa ta sake sabon yaƙi da shi daga nan har zuwa ranar zaɓe. Ɗan majalisar jiha, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Shi kuma me?
Ya duk Tarauni babu mazaɓar da ba shi da aiki. Ya ɗauki sama da mutum 50 ya ba su offer permanent and pensionable. Ya raba wa mutane kuɗaɗensa da yake samu da na aikin dukiyarsa. Wannan ɗan majalisar jiha, Allah ya saka mai da alkhairi. Ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, 2027 insha Allah wani rabin Nasiru Isa Dikko Jarma mai nasara shi za mu kawo ya takara a jam'iyyar da muke ciki, mu da jagoran mu Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wai ba ku riga malam shiga masallaci?
Ai to na kai ya gaza. Ai da ƙaramar hukumar Kumbotso da ƙaramar hukumar Tarauni, in Allah ya yarda 'yan majalisar tarayya na kai da ɗan kawu ba za su maimaita ba. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Mai girma gwamna, abin da kake wa talakawa na jihar Kano, Allah ya saka ma da alkhairi. Waɗannan mutanen da ka bawa mukamai a ƙaramar hukumar Tarauni, su ma suna fitire ka daga kunyar al'umma. Wani rabin Nasiru Isa Dukko Jarma, wani rabin Abdullahi Sabo Abubakar Maliya, da wani rabin Ibrahim Garba, dakta, daktan gaske, ba daktan kwatana ba. Dakta ne shi Ibrahim Garba, ba dakta dan kwatana ba. Dan haka waɗannan mutanen ka aje ƙwarya a gurbinta. Allah ya saka da alkhairi. Dan kawu ba za ka koma ba, ka gama gada yan shana ka kasa gyarawa. Billahi azimu, billahi azimu, al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ba za mu yadda su zaɓe ka ba, ba za a zaɓe ka ba.